'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. A waɗannan hotuna da kuke gani, hotuna ne da suka shahara a yanar gizo. Hoto na farko, za mu ga wani tsoho tare da wata yarinya a cikin wani kati na ɗaurin aure wanda aka buga. Hoto na biyu, muna ganin wani saurayi yaro wanda bai kai shekaru 20 ba tare da wata yarinya wacce take ga dukkan alamu ba za ta wuce tsakanin 14 zuwa 15 ba. Hoto na uku, za mu ga yarinya ce mai kimanin shekaru 15, 16 tare da wani dattijo wanda ya doshi kimanin shekaru 70 a duniya. Gaba ɗaya waɗannan hotuna hotuna ne waɗanda suke yawo a social media, kuma hoto na farko magana ce ta cewa tsoho ya auri yarinya wacce take bata wuce shekaru 11 ba ko 12 ko 13. Hoto na biyu, yara ne sa'annin juna suka yi aure. Hoto na uku kuma tsoho ne ya auri yarinya kamar da dai muka yi bayani. Ba sai an gaya maka ba, kai ka san cewa na tsakiyar su ne waɗanda za su fi morewa rayuwar aure a tsakaninsu. Domin kuwa shi wannan yaro ya auri yarinyar a daidai lokacin da yake fara tasowa, ita ma take fara tasowa. Zai ƙarar da ƙuruciyarsa da lokacin tashen balagarsa, haka ita ma a ƙarƙashin inuwar aure. Irin wannan auren shine auren da zai wahala ka ga bayan an yi shekaru, shekaru sun ja, ka ga ɗaya ya koma yana cin amanar ɗaya. Zai wahala in ba wata azal da za ta iya faɗawa wani daga cikin ma'aurata ba. Amma idan ka duba na farko da na ƙarshe, za ka ga cewa tsoho ne wanda wala Allah a daidai lokacin ma da ya auri wannan yarinyar ba zai iya kuma ba shi da wata ƙudura wacce zai iya farantawa wannan yarinya ya ainihin ɗebe mata kewa irin ta ɗa namiji ba, irin yadda yaro ƙarami wanda yake tsaranta zai ɗebe mata. Ba wai ina nufin dole ne mutum in zai auri mace sai ta zama sa'arsa ba. Ko da kuwa a ce namiji zai auri mace wacce take ya girme ta, to ya duba tazarar ya gani. Ya duba shekarun da zai aure ta da kuma shi nasa shekarun. Shin ko da a yanzu ina da cikakkiyar lafiya, nan da wasu shekaru ba zan mata tsufa ba? Ya kamata mai gida ya duba, mai yin aure ya duba wannan. Za mu iya ba da misali. Mutum ne mai kimanin shekaru 50 a duniya, sai ya ga budurwa mai kimanin shekaru 17, ya ce yana so ya aure ta. Muƙaddara ma mai kimanin shekaru 20 ce. Kaga wannan budurwa mai kimanin shekaru 20, lokacin da za ta cika shekaru 30 a duniya, kana da shekaru 60. A daidai lokacin lafiyarka ta ragu. Ta iya lokacin da za ta kai shekaru 40, kai kuma kana da 70. Kaga a wannan lokacin ƙarfin sha'awar ta yafi yawa. Buƙatuwarta zuwa ga ɗa namiji ta fi yawa. Kai kuma a daidai lokacin sha'awarka ta fara rauni. Sannan baya ga haka, ba za ka iya kowace irin mu'amala irin wacce matashi mai shekaru makamantan nata zai iya yi tare da ita ba. To a irin wannan yanayin ne ake samun matsala. Kaga an wayi gari ita wannan macen takan iya bayuwa ga ta ci amanar miji. Har ma akwai wani wanda Freedom Radio su suka wallafa, suka saki wannan labari. Wani bawan Allah wanda aka kama shi da laifin yi wato yi wa matar kakansa ciki. A ƙauye ne, suna zaune gaba ɗaya a gida ɗaya. Kullum idan dare ya yi, ana hirar family, an haɗa ana hira, sai ya kewaye ya ce ya tafi cin indomi. To a wannan cin indomi da yake tafiya ne, ba indomin yake tafiya ci ba, sai ya kewaye sai ya dawo ɗakin matar wannan kaka nasa. Ita kuma dama ta yi ready, ita kuma budurwa ce matashiya wannan tsoho ya je aura. To nan za su haɗu su sheƙe ayarsu, su yi shaƙiyancinsu har Allah ya tona musu asiri, ciki ya shiga. To kaga irin wannan mugun abin ina yayi daɗi tsakani da Allah? To ya kamata mutane su kula. Tauye haƙƙin mace ne ka aure ta a daidai lokacin da ta yiwu kai kuma rayuwarka ta fara yin ƙasa. Tsufa ya fara baibayarka. To kaga kenan idan ainihin wato kai kai rauni, ita kuma ƙarfinta ya ƙaru, gaskiyar magana ana iya samun matsaloli da yawa. Ko dai ta rayu cikin ƙunci da rashin natsuwa, ko kuma ta rayu cikin saɓon Allah, ta riƙa bin wasu hanyoyi wanda Allah ya yi fushi da mai aikatawa domin ta ga ta biya wa kanta buƙata. Wajibi ne mutane su kula da wannan. Kada ka yi aure sai ka auna shekarun macen da za ka aura. Wajibi ne ka duba dacewar shekarunka da nata ko kuma akasin haka. Ta hakan ne kaɗai nake ganin za ka yi mata adalci, ka yi wa kanka adalci. A jiya mun baku labarin wata baiwar Allah wacce ta labarta mana Yanda tana da aure kuma ta je ta ci amanar miji, ta je ta aikata alfasha. Duk da yake ta a cikin bayanan da ta yi ta faɗi yanda aka yi ma har wani ta kai ga wanda ya alfashar da ita yaudare ta. To amma na ga ba maslaha in zauna ina ba da labarin, domin ba alkhairi ba ne jin irin wancan labarin. Shi yasa ne magana akan iya abin da ta faɗa na faɗi a dunkule. Amma in banda haka akwai bayanai masu tsayi wanda ta yi da wasu bayani filla-filla wanda ba maslaha a cikin ita kanta ta yi su, ni ma kuma ba maslaha a cikin in faɗe su. Abin da yake da alaƙa da maslaha shine abin da ta faɗa ta aikata, kuma mun yi nasiha ya riga ya gabata. To bayan na yi nazari sai na ga akwai wata gaba ita ma muhimmiya ce ya kamata a faɗakar. Daga cikin bayananta ta bayyana cewa mijin nata ya aure ta a daidai lokacin da take tasawa. Sannan take tasowa, shi kuma a lokacin tuni ya yi nisa a gangara. A taƙaice dai aƙalla wannan mutum ya yi ya da ita, ya yi cikinsa da ita, ya cancanta a ce ya haifi ya kamar ta kuma wacce ta girme ta. To amma kuma ƙarshe je nemi aurenta a bisa ɗabi'ar mutane. Kar wani ya kuskura ya kafa mana hujja da cewa ai ga manzon Allah ya aure na Aisha tana ƙarama. Za mu ba shi amsa ta fuskoki kamar haka. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama basharun ne laysa kal bashar. Mutum ne ba kamar sauran mutane ba. Za mu ga cewa Allah ya wa annabawa ta baiwa da baiwa wasunsu ba. Kamar yadda zo a hadithin Jabir, duk annabi ɗaya ana ba shi ƙarfin kimanin mutum 40. Ba kwa ganin Annabi Sulaimanu ya kewaye matansa a dare ɗaya? A dare ɗaya Annabi Sulaimanu ya kewaye mata 300 kamar yadda tarihi ya nuna. Sannan an ba wa annabawa kamala ta ɗan adamtaka wacce ba a ba wani ɗan adam ba, da duk wani kyau da wata sifa wacce za ta iya sawa a so mutum. Annabawa Allah ya ba su sama da kowa. Na biyu, za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri Nana Aisha ba don buƙata irin ta ɗa namiji zuwa ga mace ba. Domin za mu ga cewa kafin ya auri Nana Aisha ya auri Nana Khadija a shekarun da Nana Khadija ɗin ba budurwa ba ce ita, shi kuma a lokacin sallallahu alaihi wasallama yana kan ganiya ta ƙuruciya. Har ma ana ganin ruwayoyi suna nuna cewa ya ta ɗara shi da shekara 2 a magana rajiha, yana da shekara 25, tana da shekara 27, duk da wasu suna cewa tana da shekara 40, amma magana mafi ƙarfi daga maganganun malamai wacce ta fi kusa da siha inganci shine yana da shekaru 25, tana da shekaru 27. Wato Nana Aisha, Nana Khadija ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ne kacal a duniya. To haka za mu ga Sauda bintu Zam'a, ita ma manzon Allah ya aure ta ne a bazawara da shekarunta. To kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai manufarsa ya auri mace don ya more rayuwa irin wacce maza suke morewa da mata ba. Baya ga haka, ita kanta Nana Aisha radiyallahu anha za mu ga cewa manzon Allah ya aure ta a daidai lokacin da a ɗabi'a ba za a yi sha'awar mace ba, ba a sha'awar mace a wannan shekarun. Tana da shekaru 6, sannan kuma ta tare a gidansa tana da shekaru 9 sallallahu alaihi wasallama. Duka a cikin wannan shekarun mace ba ta yi nanar da ɗa namiji zai iya sha'awarta a wannan lokaci ba. Kaga kenan Annabi Muhammad yana da wata manufa a auren, ba manufa ta sha'awa ba, ba manufa ta buƙatar ɗa namiji zuwa ga mace ba. A'a, akwai wata manufa wacce ahalin ilimi suke ambatanta, shine wato ya aure ta ne domin a gina ilimi a cikin zuciyarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da hangen nesa, yana da kwaɗayin al'ummarsa su san me Allah yake so, me Allah baya so. Babu wani alkhairi face manzon Allah ya wa al'umma kwaɗayin wannan alkhairin. Babu wani sharri face Annabi ya jiye wa al'umma tsoron wannan alkhairin sama da yadda suke jiye wa junansu. Kamar yadda Allah ya siffanta shi da haka ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga a cikin wannan aya Allah ya kamanta annaba da cewa mai tsananin kwaɗayin alkhairi a gare mu ne, mai tsananin wato damuwa ne da shiga tsanani akan abin da zai jefa mu a wahala, har sai Annabi ya gaya mana bayanin abin ya dan mu kiyayi wannan abu. To kasancewar akwai wasu ilimin muka da suka shafi addini, suka shafi mu'amala, wannan ilimin mukan sun shafi cikin gida ne da mu'amalar auratayya, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya so ya auri Nana Aisha domin ta haddato wannan ilimin zuwa ga al'umma, duba da kasancewar ilimi a kwakwalwar yaro mai raunin shekaru yana tabbata sama da a kwakwalwar babban mutum. Sannan duk mutumin da aka ce tun yana ƙarami ya taso yana karatu, yau ai ba sai karatu yanzu ko waƙa kawai wani mutum gandan gandan da shi kawai daga girmansa da gemu biya biya a fuskarsa kawai ya ce bari ya shiga waƙa, ba za ka taɓa haɗa waƙarsa daɗinta da ƙwarewarsa da wanda tun yana ƙarami ya taso yana yi ba. To ya kuma abin da ya shafi ilimi?
To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wannan hangen nesan, sai manzon Allah ya ga bari ya aure ta ya cusa mata wani ilimi da al'ummarsa za ta amfana. Kuma manufar manzon Allah ta ci, burinsa ya cika, domin kuwa an yi ittifaqi a cewa Nana Aisha ita ce mafi ilimin mata tun da aka halicci duniya zuwa yau. Ba a taɓa wata ƴa mace, kuma har zuwa tashin alƙiyama ba a taɓa yin ƴa mace mai ilimin Nana Aisha. Ku duba zurfin ilimi irin na Abu Huraira, sahabi radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah sayyidina Abu Huraira, amma tare da haka yana karɓar hadisan Annabi daga wajen Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha. To saboda haka mu gane wannan, shi yasa darajar Nana Aisha a cikin sahabbai daraja uku ce. Na ɗaya, darajar kasancewarta matar manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan daraja ce mai girman gaske. Na biyu, darajar kasancewarta ya a wajen babban abokin manzon Allah, mafi kusanci da shi, mafi alkhairin mutane a bayan manzon Allah a wannan duniyar, sayyidina wato sayyidina Abubakar As-Siddiq, kasancewar ta yarsa, wannan ma matsayi ne mai girma take da shi a wajen muminai. Sai kuma matsayi na uku, kasancewar ta mafi ilimin mata. Mafi ilimin mata, Nana Aisha ita ce mafi alkhairin macen da ta taɓa yin ilimi a wannan duniya. To kaga manufar manzon Allah kenan na auren ta, ba wai don wata manufa ba. Shi yasa za mu ga manzon Allah ya bar duniya yana da shekara 63. Daidai lokacin da ya bar duniya, Nana Aisha ita kuma tana da shekarun da ba su wuce shekaru 18 ba. Kaga sanda take tashe, take kan ganiya na ƙuruciya, a daidai lokacin kuma manzon Allah ya bar duniyar, kuma bai damu da duniyar ba. Asali ma zaɓi aka bashi akan duniya ɗin, manzon Allah ya zaɓi ya batta akan ya rayu a cikinta. To duk wannan yana nuna maka manufar da ta sa manzon Allah ya aure ta manufa ce ta ilimantar da ita, ba manufa ce ta buƙatuwa irin ta ƴa mace da ɗa namiji ba, sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam. To kuma babban abin da yake ƙarfafar abin da muka faɗi, za mu ga cewa su matan manzon Allah kowace zaɓo ta akai. Mata ne ba kamar sauran mata ba. Yanda yake ba kamar kowa ba, to su ma matansa ba kamar kowa suke ba. Kaga da aka tashi, dukkan ɗan adam in ya mutu matansa za su yi takaba, amma matan manzon Allah su ba takaba, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan ɗan adam in ya mutu, bayan matarsa ta yi takaba za ta je ta yi aure ne, amma matan Annabi ba su yi takaba ba, aurensu yana nan. Duk wani mutum in ya mutu aurensa ya mutu da mutuwarsa, amma banda manzon Allah. Allah ya haramta a auri matansa a bayansa sallallahu alaihi wasallam, domin aurensa ba mutuwa yi ba, matansa suna nan a matansa. Ya mutu ya bar duniyar, amma kuma Allah ya haramta a auri matansa. To kaga wannan yana nuna ma matan annabin su ma ba irin sauran mata ba ne. Daga ranar da manzon Allah ya bar duniya, ba wata mace daga cikin matan Annabi da take buƙatar wani namiji wanda ba shi ba sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya tsare masa su, ya kawar da tunaninsu daga kan ainihin wato wani tunani ma na yin aure ko ma wani iri ne. To kaga kiyasta aurenka akan auren manzon Allah da Nana Aisha kuskure ne, domin ya saba wa irin auren da sauran mutane suke yi ta fuskar baiwa da matsayi da Allah ya ba shi Annabi da matansa, da zaɓin da aka musu, da kariyar da Allah ya musu wacce bai wa waninsu ba, saɓanin ainihin wato ko mu sauran gama garin mutane. Da haka ya kamata da wanda zai ɗauko abu ya ce ai tunda an yi kaza kaza ni ma bari in yi kaza, ya tuntuɓi malamai kuma ya tsaya fahimci me addini yake duba game da wannan a matsayin maslaha da mafita. Ba wai kai ka je gaba gaɗi ka yi abu ba, sai kuma matsala ta biyo baya ka zo kana wallahi tallahi. To saboda haka muna ba da nasiha, muna nasiha ga 'yan uwa da mu kiyaye a gyara wannan kuskure ne, irin ka shekarun ka sun ja kuma ka je ka auri yarinyar da wala Allah lokacin da ka tsufa ita kuma take buƙatar ma a kusance ta. Sannan abin da yake ƙara fito da abin da muke faɗi a fili, za ka ga da yawa irin waɗannan yaran da ake aura masu raunin shekaru, idan mijin ya mutu, to in za su yi wani auren sai kaga kuma suna harin yaro. Ta iya yiwuwa daidai lokacin da mijin ya rasu ita ma shekarunta sun ja, wataƙila ta kai 40 ko 45, amma tare da haka sai ga an jarrabe ta da tsananin budurwar zuciya. Ita kuma a babban abin da ya janyo mata budurwar zuciya shine an danne mata ƙuruciyarta. Ta taso daidai lokacin da take tasawa, ba a batta ta more ƙuruciyarta ba, ta yi rayuwa irin ta soyayya ta saurayi da budurwa da wani saurayi ba, a'a, wani tsoho ya zo ya aure ta. A zaman auren ma ba ta more irin ƙuruciyar zaman aure irin wacce saurayi da budurwa suke ba, wani tsoho ya aure ta. To kaga dan ran da ya mutu ta san tana da damar ta yi aure, to irin waccan rayuwar ta baya wacce ba ta yi ba, ita za ta fara lalubawa kanta. Ta za a yi ta auri yaro ƙarami don ta more wancan lokaci. To sai shine zaka ga an zo ita ma ana yi da ita, ana tayi budurwar zuciya ko wani abu makamancin haka. Kuma ku bincika ku gani, da yawa matan da suke fitowa, ka ga mace ta zo saboda tana da kuɗi, ta yi amfani da dukiyarta ta je ta auri wani yaro. Za ku ga wannan shine fitinar da take faruwa a yanzu. Ku bincike su, da yawa za ku samu wannan matsalar da na gaya muku a tarihin rayuwarsu. To saboda haka nasiha ce muke wa sauran 'yan uwa masu aurace aurace, ka san macen da zaka aura. Idan kai mai 50 ne, ka nemi macen da take akalla mai 40 ce. Wannan shine yafi maka kyau, yafi tsafta a gare ka. Idan kai mai 40 ne, akalla ka samu mai shekaru 25 ka aura. Amma akwai kuskure sosai ka ba mace shekarun da sun linka shekarun ka, sun linka nata, ko ma ka haife ta a shekaru, kuma ka je ka zake mata. Tare da ina faɗi ina ƙara faɗi, ba wai haramun ba ne, amma akwai ɓanna a ciki. Wajibi ne mutum ya kula da matsalar da za ta iya biyo baya, a auna, a riƙa sara ana duban bakin gatari. Haka su ma matan waɗanda suke zuwa saboda waccan matsala, mace ta je ta faɗa cikin alfasha, ai da ta haka gwamnati ta je ta mijin ya ta nemi mijin ya sake ta, ta je ta yi wani auren, ya fi mata alkhairi. Amma ta yadda ta zama 'yar wuta saboda kawai mijinta bai biya mata buƙatar ta ba, kin zaɓi duniya akan lahira, lallai kina cikin musiba. Da haka mata, ku ji tsoron Allah. Ni na yi imani duk mutumin da ya buɗe wa kansa ƙofar zina, ya buɗe wa kansa ƙofofin musibu na duniya da na ƙiyama. Wallahi ba zai zauna lafiya a duniya ba, balle a lahira. Sannan wasu ma suna cewa wai ita zina wai dattinta ba a wanke shi sai a wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ma menene dai, mutum ya kiyaye ta. Duk yanda mutum zai ya tsare kansa daga ita, ya fi masa alkhairi. Sannan kuma mu sani cewa masu magana da cewa ita zina bashi ce, yanzu in kika je kika buɗe wa kanki ƙofar zina, ya zaki ce da ƴaƴanki? Me zaki faɗa in yake kika tsinci gari yake tana yi? Kin ga baki da bakin da zaki ce ta ɗauko miki magana, domin ke kika sunnanta mata haka. Abin da ɗa shi uba zai, abin da uba ya shi ɗa zai yi. Da haka mata a kiyaye. A matsayin ki na mace, duk wata musibar zina in ta taso akan ki take karewa. Da zarar kin yadda an yi alfasha da ke, to duk wani tashin hankali da tuhuma da lalacewa akan ki take karewa. In ciki ya shiga, ke za a jingina abin. Kuma da auren ki kin je kin yi alfasha, in ya sa miki cikin shege, dan wani fa za ki shigar gidan wani. Za ki kare rayuwarki kina kallon ɗan a matsayin ɗan mai gidan, kin san kuma ba ɗansa ba ne. Wace musiba ce ta wuce wannan? Kin ga ko dole za ki ga ba daidai ba, wallahi za ki ga ba daidai. Kuma irin ƴaƴanki ma da kika bari, su ma kin goga musu musiba, domin laifinki yana iya shafa su. Dan masana suna cewa tabbas halin, wato irin aikin alherin da uba yayi, ɗa yana iya moro cin gajiyarsa. Haka sharrin da uba yayi. Ga labarin nan na Khidir, yaran nan da ya je katanga za ta faɗi ya tashi katangar, da Annabi Musa ya tambaye shi me ya ce, ba ta yi wa kana abuhuma salihan ba? Ka gani, ubansu mutumin kirki ne. Kaga kenan arzikin uban suka ci. Idan mutum mutumin banza ne, ana sa ran sharrin da ya shimfiɗa 'ya'yansa su shiga wahala ta dalilin wannan sharrin. To kaga duk wanda yake so ya more rayuwarsa ta duniya, ya rayu rayuwa mai daɗi a duniya, ya rayu rayuwa mai daɗi a lahira, sannan zuriyarsa ma ta yi albarka, ita ma ta rayu cikin kwanciyar hankali da sa'ada, to ya kiyaye irin waɗannan laifuka waɗanda Allah ya tsinewa mai aikatawa. Domin duk laifin da Allah ya ce a kashe mai yi, kai ka san ba ƙaramin laifi ba ne. Kisa fa, a kawar da kai daga ban ƙasa. Amma kuma duk da haka wai wasu suke da tsaurin kan da za su aikata. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare mu daga ribatar Iblis. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.